Na koyi ban gaskiya game da shi. Akwai guraren da an sha tafiya taro, ka ga ruwa, hadiri ya hadu, za a yi ruwa, ruwa zai lalata taro. Mutumin Allah zai tashi ya yi addu'a, sai ka ga ruwa ya wase. Akwai waɗansu guraren da za a tafi, za ka ji tamkar ba za a fita da rai ba, amma bayan mutumin Allah ya yi addu'a, ya ƙarfafa mutane, domin abin da ana buƙata da shugaba kenan, abin da ana buƙata da annabi kenan, ya zama dan ta'aziya mai ƙarfafa mutane. To, a wurare da dama waɗanda muka yi tafiya tare da Paul Gindiri a cikin taruwanni, na ga ƙarfin halinsa, na ga ban gaskiyarsa, kuma na ga inda mutane ma sun samu warkaswa saboda addu'arsa. Mutum ne mai ban gaskiya ƙwarai da gaske.
Ministry da kuna yi yanzu, tell us about it.
Aikin da muke yi yanzu na bishara aiki ne wadda yana tattare da hadari ƙwarai da gaske. Duk wanda ya sa hannunsa ga bishara, to mutumin nan na buƙatar sadaukarwa, kana buƙatar kau da tsoro, kana buƙatar ban gaskiya. Aikinmu ya shafi tafiye-tafiye da yawa, kuma yawancin aikinmu a jihohin arewa ne, a biranen arewa ne, a kauyukan arewa ne, wadda yawancin wuraren da za mu tafi za ka tarar ma ba Kirista ko ƙwaya ɗaya. A yawancin ƙauyuka da muke tafiya da biranen da muke tafiya, za ka tarar ba Kirista, ba coci. Amma cikin ikon Ubangiji za mu shiga guraren nan mu yi wa'azi, kaman waɗansu kauyuka da muka tafi a sashen jihar Kano da jihar Katsina, wanda har ya kawo gidan da suka yarda mun sauka a gidansu mun nuna sinima. Bayan mun bar gidan, an kama dattijo mai gidan, an je an kulle shi a can jihar Katsina, a wani gida da ake kira gidan biki. Sai da mu ɗin ne muka sake komawa a karamar hukumar Kankara, muka je ofishin 'yan sanda, mun kusa wuni kafin aka saki wannan dattijo wanda aka kama. Dalilin kama shi kuwa shine dan me ya bari har mun yi wa'azi a harabar gidansa kuma mun nuna sinima na Kirista. To, a wannan yankin, a wannan tafiyar, mun shiga kauyuka da dama wanda ba Kirista a wajen. Mun yi wa'azi, mun nuna sinima, kuma an samu masu tuba. To, wannan aikin aiki ne wanda yana tattare da hadari, komai na iya faruwa. Amma da shike mun sani Ubangijinmu yana tare da mu, kamar yadda ya faɗi a cikin Bishara daga hannun Mata, Sura 19 aya 20 daidai, ya ce, "Ina tare da ku har matuƙar zamani." To, wannan ita ce imaninmu da ban gaskiyarmu cewa aikin nan da muke yi ba na mutum ba ne, Allah ne ya ce. Tunda kuma Allah ne ya ce ya alkawarta yana tare da mu, ta za mu yi aikin nan iya yadda muka iya yi ta wajen ikon Ubangiji. Kuma a hakikanin gaskiya, tun da muka fara bishara, mun shiga hadira da dama, amma Allah na kare mu, Allah na tsare mu. A Ningi can jihar Bauchi, 1993 mun je Ningi mun yi wa'azi. Duk wanda ya san Ningi ya san wannan yankin na waɗansu musulmai ne waɗanda ba sa ƙaunar Kirista. A 1991 an yi rikici a Ningi, an kashe masu bi da yawa. Sai ga mu nan a 93 mun je mu yi wa'azi. Mun je mun ci abinci mun ƙoshi, muka tafi kasuwa muka fara kiɗa, domin muka yi waƙa mu yi kiɗa don mu tara jama'a. Jama'a sun haɗu cif. To, da muka shiga bayani, ta wajen gaisuwar mu aka gane cewa ab, ashe waɗannan mutane arna ne, sun zo ne su yi wa'azin Kiristanci. To, a zahirin gaskiya jama'a na kewaye da mu, da aka fara ihu, "Ba ma so, Allahu akbar, ba ma so." Mu kawai tamkar a ranar mun ji to yanzu za mu je sama, domin a cikin dukanmu da muke wajen taron nan kowa ya riga ya kudurta a ransa cewa ƙarshenmu ya zo. Suna ihun nan ba sa so, ba wanda ya taba mu. Sai wani dattijo daga cikinsu sai ya fito, sai ya ce, "Kai, dan ubanku, in ba kwa so ku tafi mana." Shi ma musulmi ne, ai ba dole aka sa ku zo ku ji ba. Maganan nan da dattijon nan yayi, sai ka ce mala'ika. Sai wuri yayi tsit, ko ina yayi shiru, jama'ar ba su tafi ba.
Kuma sun zauna sun ji bishara. Na tuna mun yi wa'azi sama da awa 2. Lokacin da za mu tafi ma har suna cewa, "Yaushe za ku dawo?" To wannan in ba ikon Ubangiji ba, da a yi jihadi a kan ran nan an kashe arna, mu kuma walillahi hamdu mun koma wajen Almasihu. Amma Allah ya ce da sauran aiki, ya tsare mu kuma ya kare mu. To zan iya baka misalan irin wannan da yawa, daga inda zan haɗa mu da 'yan sanda, daga inda za haɗa mu da 'yan iska, duk dai akan cewa don muna bishara. Saboda haka mun gode wa Ubangiji, domin shi ya ce a yi aikin, kuma a zahirin gaskiya muna ganin kasancewarsa tare da mu a cikin aikin. Ai Paul Gindiri, in da an gaya ma wani cewa Paul Gindiri zai zo har ya yi ciwo, ya mutu da ciwo, ba wanda zai yarda. Dan irin haɗarin da Paul Gindiri ya shiga ciki, daga jifa zuwa kullewa. Kai, a kasuwar Yola ne Paul Gindiri yake wa'azi, sai mahaukaci ya zo da sanda a hannunsa. Mahaukacin nan ya zo ya daga hannu zai buga Paul Gindiri, za a kama shi. Paul Gindiri ya ce, "A'a, ku bashi." Yadda ya saya da sandan nan a hannunsa, haka har Paul Gindiri ya gama wa'azi, bai saukar da sandan ba, bai buge shi ba. To mu imaninmu shine yadda Allah ya kasance da Paul Gindiri, bai bar komai ya same mu ba, mu ma alhamdulillahi, in ba mun gama aikinmu ba, ba abin da zai same mu. Allah na tare da mu.
Ka yi mun magana lokacin da ka ji game da ciwon shi.
A zahirin gaskiya, lokacin da na ji cewa Paul Gindiri ba shi da lafiya, ya zo man ne kamar tasuniya, ya zo ma kamar jita-jita ne, don waɗanda muka fara ji a wajensa an ce a ana boyewa. Ce to ai ba a ɓoye ciwo. Kuma ya dawo kenan daga wa'azi a can jihar Kano. To sai aka ce Paul Gindiri bai da lafiya, yana jan kwano, ba a ma yadda a gan shi. To lokacin da na zo na tabbatar da zahirin wannan al'amari, gaskiya zuciyata ta yi su, na ƙaraya ƙwarai da gaske. Na yi tambayoyin da ban iya samun amsa ba. Don me Allah zai bar bawansa, ma'aikacinsa, ya sadu da irin waɗansu ma cewa suka yi ta yi yasin ne aka ja masa, waɗansu suka yi ta cewa a ai an harbe shi ne. To amma ni ban amince da wannan ba, domin na yi imanin cewa Paul Gindiri mutumin Allah ne wanda a kullum yana cike da ikon Allah. Ba wata allurar shaidan da za ta harbe shi, babu wani yasin da zai, so nawa ake jan yasin a kansa bai kamu ba. Lokaci ne kawai ya kai bawan Allah yana ɗauke da nawayar zunuban mutane, ya damu saboda yanayin da mutane suke ciki da yadda mutane sun ki bishara. A kullum yana ɗauke da damuwa da nawayar mutane, shine ya kawo har ga wannan ciwo. A ƙarshe ce, to Ubangiji, kai ka san komai, ka san yadda za ka yi da bawanka. Mun shiga addu'o'i lokacin da aka iya barin mu mu ziyarce shi mu gan shi. Mun shiga addu'o'i, kuma abin da na lura da bawan Allah, shi kansa bai karaya ba. A cikin naƙasan da yake ciki, ba abin da yake tunaninsa, ba abin da yake marmarin yi sai bishara. Domin na tuna lokacin da Allah ya ɗan sa ya farfado har ya iya takawa, ya zo Good News inda ake taron nan na masu bi masu ƙaunar bishara, ya yi wa jama'a jawabi, kuma ya ce bishara za a yi shi ko da dama ko ba dama. Ina maganan nan sai ina ganin Paul Gindiri, ina jin muryarsa. Shi yasa nakan ce Paul Gindiri a gare ni ya mutu bai mutu ba. Allah ya ɗauke shi saboda ya je ya huta. Aikin da kuma yi har yanzu, aikin nan yana ci gaba. Saboda haka mutum bai mutuwa in yana tare da Ubangiji, sai dai kawai ya ƙaura ya je ya huta. Yanzu bawan Allah na hutawa. Amma kamar yadda na faɗi a tafiye-tafiyenmu na bishara, makiyan Paul Gindiri, kai har masallata, sukan ba da labarin cewa ai da Paul Gindiri ya faɗa. Lokacin ana ganin maganar banza ce, amma yanzu sai ta magana mai amfani, tunda abin da ya faɗa yanzu yana cika. Saboda haka Paul Gindiri jarumi ne wadda zai wuya a manta da shi, jarumi ne wanda zai wuya aikinsa ya ƙare a wannan duniya. Ya yi aiki.
Kuma 'ya'yansa na ruhaniya da 'ya'yansa na jini har yanzu suna ci gaba da wannan gurbi. Mu so da dama akwai lokatan da ake ce mana mu 'ya'yan Paul Gindiri ne, sai mu ce i, tunda mun koya bishara a ƙarƙashinsa, mun samu ƙarfin halin bishara a ƙarƙashinsa, to mun yadda mu 'ya'yansa ne, tunda aikin da ya bari shine aikin da mu muke ci gaba da shi na bisharan, ko da dama ko ba dama. Alhamdulillah.
Akwai lokacin da an ji ko Hausawa sun ji wai kila ya mutu, har sun fara murna a Jos. Ka tuna da wannan lokaci?
Na tuna ƙwarai da gaske. Da farko ma mu tsaki komawa akan ciwonsa. Lokacin da Paul Gindiri ya kwanta, har labari ya bazu cewa Paul Gindiri bai da lafiya, akwai waɗanda suka ce alhamdulillah, akwai waɗanda sun zuba ruwa a ƙasa sun sha. Ai wannan mai takura mu, ai wannan mai cin mutuncin addininmu, ai wannan da ya hana mu sakewa, wannan da ya hana mu jin daɗi, yanzu ai ya kwanta bai da lafiya. A zahirin gaskiya, abin da dai ido bai gani ba, kunne ya ji, ba za ka ce lallai an yi haka ba. Amma lokacin da Paul Gindiri ya mutu, mun samu labari a unguwannin makiyanmu, makiyan bishara, ba makiyanmu ba, don duk wanda ya ƙi mu bishara yake ki. Mun samu labarin cewa waɗansu har an raba sadaka na farin ciki da godiya. To amma daɗin al'amarin shine waɗansu da suka yi wannan ɗin, masu hikima a cikinsa sai suka ce, "Sadakar me kuke raba?" Sai aka ce, "Kai baka ji ba, Paul Gindiri ya mutu?" Sai suka ce musu, "Ab, shine kuke raba sadaka ta murna? Ya mutu, ya mutu da littafin ne?" Ai yaran da Paul Gindiri ya karantar ba su da lissafi. Don Paul Gindiri ya mutu, bishara bata mutu ba. Kuma Allah ya tabbatar da wannan, har yanzu bishara na ci.